Ƙoƙarin da ƙungiyar ɗaliban jami'o'in Najeriya take yi ta Jam'iyyatu Ansar Din Attijaniya na halartar tarukan da suka shafi addinin Musulunci da ƙarfafa soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a zukatan halittu. Shugaban wannan ƙungiya ya halarci maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama a Jami'ar Ilimin Kimiyya da Fasaha da ke garin Wudil a jihar Kano. Maulidin ya samu halartar manya-manyan malamai, shehinai, muƙaddamai, zakirai, sha'irai, makaranta diwani da shugabannin kwalejojin ilimi na ƙasar Najeriya daga sassa daban-daban domin shaidawa idanunsu abubuwan da waɗannan ƙungiyoyi na ɗaliban sufanci suke gudanarwa. Masha Allah, haka dai taro yake ta gudana. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Taro ne na maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda aka gudanar da shi a Jami'ar Kimiyya da Fasaha Aliko Dangote da ke garin Wudil a jihar Kano. An shafe kwanaki 3 ana gudanar da wannan taro cikin gabatar da gagarumin zikirin Juma'a tare da wazifa da kuma ware wasu ranaku na musamman domin gabatar da lakcoci da jawabai masu ilmantarwa da kuma faɗakarwa da jin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da gabatar da wasu maƙaloli da suka shafi mu'amala, zamantakewa, zaman lafiya, tare da ƙarfafa ɗalibai akan harkokin neman ilimi. Shugaban ƙungiyar ɗalibai ta Jam'iyyatu Ansar Din Attijaniya na ƙasa, Sayyidi Nazir, ya halarci wannan taro tare da sauran mambobin wannan ƙungiya ta ɗaliban jami'o'in Najeriya ƙarƙashin Jam'iyyatu Ansar Din Attijaniya, wato Jassan. Wannan ƙungiya kuma ta bayar da gudunmawa ta musamman wajen ganin taron ya gudana yadda ya kamata.
Who is with us and they are something very great university. That is, we are holding that together with team in the person of the DVC admin.
An gudanar da taron ne ƙarƙashin ƙungiyar ɗaliban jami'o'in Najeriya, wato Sufi Movement, tare da haɗin gwiwar ƙungiyar ɗalibai ta Jam'iyyatu Ansar Din Attijaniya Jassan. A cikin wannan taron, Saidi Nazir ya gabatar da jawabai na neman haɗin kan al'umma tare da ƙarfafa maganar zaman lafiya a zamantakewar al'umma baki ɗaya. A cewarsa, zaman lafiyan nan shine jigon rayuwar al'umma, idan babu shi babu neman ilimi.
Ka cike su makil da mabiya.
Babban sha'iri mai yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Shehi Mai Tajul Izi, shi ma ya cashe da yabon Annabi Muhammadu a cikin wannan maulidi mai albarka. Allah ya saka da alkhairi, amin.